Fim ɗin da ake kallo a duniya ba wanda zaka sa naira 100,000, miliyan 1 bane ka zo kana ihu ka ce ka yi fim. Ita kanta duniyar fim gina ta ake, labarin da ke cikin fim gina shi ake. Sai ka fahimci wannan abubuwan. Idan ka ga dama ka sa masa al'ada, fim baya da al'ada. Idan ka ga dama ka sa masa addini, fim baya da addini. Idan ka ga dama ka kai shi ko inda kake so, fim baya da boda. Sannan kuma fim baya da yare. Ni an haife ni kimanin shekara 45 da suka wuce. Na ɗan yi karance-karance, na ɗan yawo, na ɗan yi karatu haka na addini. Na yi karatu na boko ɗan kaɗan, sannan na ɗan zagaya duniya kaɗan, sannan nan yi bincike akan wasu al'amura na rayuwa. Asali na ni mutumin Maigatari ne, a ƙaramar hukumar Maigatari a cikin jihar Jigawa, amma an haife ni na girma a Kano. In fact, na shiga harkar fina-finai, na fara daga wasan daɓe a jami'a. Lokacin muna da wani club da muke kiransa Galaxy Entertainment Club. Muka haɗu da ni da Mauda Rabi'u da Dingis da sauransu da haka abokai. Sai muka kafa wannan club ɗin muke wasannin kwaikwayo a jami'a. Wata rana ana makon Hausa suka zo, muka je muka ɗan yi wasa, sai Bashir na yaya sai ya gani. Sai ce, amma ya kamata a ce kai ma ka shiga cikin harkar fina-finai. Sai na ce a'a, mu muna yi ne kawai don jami'a. Ya yi ƙoƙari ya convince ɗina har muka je wajen Tijjani Ibrahim Marigayi. Daga nan, kafin nan muka je Jigon Hausa Production. Tun ana lokacin ana ƙungiya ce ba kamfani ba. A lokacin fina-finai mostly ƙungiyoyi ne suke. A lokacin 1995, that was 1995. Daga nan muka fara har kuma aka zamto an shiga cikin harkar Kannywood, ko bayan karatu ana cikinta ana abin nan. Na fara daga ɗan jarumi haka, na koma jarumtar ba shi ba ne abin da fi damuna a lokacin, rubutu ne fi damuna. Daga marubuci na koma continuity, na fara koyi kamera, then na koma assistant director na Tijjani Ibrahim, har na koma dai jarumin kuma ɗan koyon director kuma marubuci as well. In fact, akwai fina-finai wanda zan iya cewa ya na yi fim ɗin TV a lokacin da sun taɓa zuwa suka ɗauke mu a muka yi wani wasa na TV, ya shiga duniya a lokacin nan. Don gaskiya a lokacin ba buri na wai a ce na yi suna a harkar fim ba ko kaɗan. Abin da fi burge ni shine more of technical aspect. Abin da ya fi damuna shine ɓangaren mutanen da ke bayan kamara. Fim ɗin da ya fara fita, na san Kalas ya fita. Akwai fim da muka fara yi 1995-96, Idan Kunne Ya Ji, na Jigon Hausa Production. Ya ɗan ɗau lokaci bai fita ba, amma lokacin fina-finan ba su samu karbuwa kamar yadda ake da su a yanzu ba. Kusan ce fim ɗin da ya fara fito da ni shine Furuci, wanda aka yi shi a 2001, 2000 daidai. That was, yeah, I could remember, 2000. Yeah, 2000.
Kana neman ka ɗauki. Kai, ɗauki me kawo ka wurin nan?
Haba Duna. Irin ku ba yi muku shige, ba kuma yi muku tuƙi. Ta tuntu. A fito.
Me ke tafe da kai?
Waɗansu mutane suka shiga gonanmu. Ina so a fitar da su, ba da buƙatar komai. Kar ka ajiye sa ko ina sai kiyama.
Su nawa ne?
Biyu ne kaɗai mata.
Gaskiya na yi fina-finai da ɗan yawa, ina jin sun kai 70 ko 50, 50 zuwa 70, ya really. Sai kuma wanda na ba da umarni ina jin ba su kai 18 ko 20 ba a cikin shekarun da na fim. In fact, ita harkar fim abu kwai, it's a creative abu. Abu ne da yake buƙatar ƙirƙira da yawa. Fim ɗin Furuci na fito a yaron Hajiya Mazigi, but character ɗin da na fito da ita sai ya fito daban. Tun da shi dama character, abin nan characterization na fim akan abu biyu ne kawai, facial expression da kuma body language, su kenan. Yanda zaka juya fuskarka da yanda kuma jikinka zai motsa. To sai na fito da wata character, magana sai ta fito, sai na faɗi wata kalma, hanci ciki da falo ne. To wannan hanci ciki da falon mutane sai suka ɗauka, sai ya zamto kamar tambari a cikin abin nan. Haka dai. Wani abin da ya faru lokacin an gama abin da za a yi a scene ɗin.
Yaron da na ɗauka Aliyu yanzu yana jami'ar ɗan gidan Tijjani Ibrahim ne marigayi, yana jami'ar Dutse, Federal University Dutse. An gama scene ɗin shi ɗabi'a Tijjani Ibrahim idan yana directing film, ko da kun gama delivering lines ɗinku bai cewa cut, yakan ɗan baku lokaci. To na riƙe shaka ina wasa da shi Liliyu, sai Liyu ya taɓa hanci na. Sai na ce to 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 apto hancin ciki da falo ne. Shikenan sai ya shiga koma duniya.
Aliyu, ana ta rigima, ana rudani a kanka, amma daga yau ta ƙare. Zama kamar gidanku ne, babu damuwa. Liu, liu, to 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 to, apto. Hancin ciki da falo.
Wal nakan ɗan fito jifa-jifa. Ko da can ai ba fina-finan ba da yawa nakan yi su ba. Na fi damuwa da labarin da zai taɓa rayuwar al'umma. I'm a developmental filmmaker. Fim ɗin da suka fi damuna shine wani fim ne zai taɓa rayuwar al'umma, wanne ne zai iya kawo sauyi ga wasu ɗabi'u da muke da su, wanne kuma zai iya kawo mana sabon tunani wanda rayuwarmu za ta ci gaba. Ni shine abin da fi damuna. Akwai su da yawa. Babban matsala shine rashin ci gabanmu da kuma rashin karɓar sauyi a lokacin da sauyin ya zo, da kuma kasa fahimtar shin wai abin da muke business ne ko a'a akwai muna yi don nishaɗi ne. Sannan a kullum mun kasa haɗa kanmu, mun kasa fahimtar ya rayuwar take, mun kasa gane ma ina za mu kai fina-finan namu idan mun yi. Muna da al'adun da yake, muna da labaran da idan muka taɓa su a duniya za su karɓu, amma mun kunshe tunaninmu waje guda, mun ajiye shi a aljihunmu, ba mu iya kallon gabanmu, kullum kanmu muke kallo. Wannan babban musiba ce a gare mu. Kuma na faɗa, zan ƙara faɗa, za mu shekara 1000 a haka ba mu je ko ina ba, sai mun sauya wannan abu. Fim kai mai ba da labari ne, suwa kake ba labarin, suwa kake so su ga labarin. Idan ka samu wannan abin to ka riga ka ci nasara. Sannan kai kaɗai baka isa ka gina gari ba, sai an yi haɗaka. Fim ɗin da ake kallo a duniya ba wanda za ka sa naira 100,000 miliyan 1 ba ne ka zo kana ihu ka ce ka yi fim. Ita kanta duniyar fim gina ta ake, labarin da ke cikin fim gina shi ake. Sai ka fahimci wannan abubuwan. Idan ka ga dama ka sa masa al'ada, fim baya da al'ada. Idan ka ga dama ka sa masa addini, fim baya da addini. Idan ka ga dama ka kai shi inda kake so, fim baya da boda. Sannan kuma fim baya da yare. Idan ka ɗauka kai business za ka yi a fim, to ya danganta gare ka. Allon screen abu ne guda ɗaya. Is either ka shiryar ko ka ɓatar, sannan kuma ka samu kuɗi ko ka rasa. Wannan shi ne kawai abin da ke damu. Ina da iyali, ina da 'ya'ya. Akwai 'yata tun tana ƙarama ta fara fim, ta shiga har cikin shirin Daɗin Kowa. Yanzu ta tafi tana dental therapist, tana aji na ɗaya a makaranta in Allah yadda. Sannan ɗana na biyu kwanan nan ya gama secondary school. Ina da iyali alhamdulillah, ina da abokai kuma su ne abokaina.